Ba ta kira na, amma da zarar na kira ta za ta ɗauka, za mu yi magana. Ba ta fara min saƙo, amma ina mata saƙo za ta yi reply. Hankalin maza yana tashi, me yasa? Anya tana sona kuwa? Yawanci maza suna tambayan wannan question. Idan ka ga mace cewa ba ta kiranka, amma kana kiranta za ku yi magana ita lafiya ƙalau ba komai. Idan ka yi mata saƙo za ta yi maka reply, amma ba za ta yi maka saƙo ba. Ita dai ba za ta fara maka magana farko ba. Na farko shine she is not emotionally affiliated to you. Wato har yanzu soyayyanta bai kama zuciyanka ba. Zuciyanta ba, soyayyanka bai kama zuciyanta ba. Shi yasa kaga cewa ba ta iya kiranka. Na sha gaya muku cewa idan mace tana son ka, za ta yi tunaninka, in ta yi tunaninka za ta yi maka flashing, za ta kira ka. Hakan yana nufin cewa tana tunaninka ne, shi yasa ta kira ka. Soyayyanka ya kama zuciyanta, shi yasa za ta kira ka da katinta. Shi yasa barin mace ta kira ka da katinta alaman tana son ka ne. Idan kai kake kiranta, kai kake son ta, amma har yanzu soyayyan tana son ka, amma soyayyan da take maka bai wuce 10% a cikin 100 ba, ko kuma 15% a cikin 100. Wannan shine dalili na farko. She is not affiliated to you. Soyayyanka bai kama zuciyanta ba. A cikin kashi 100 bai wuce 10 to 15% ba. Shi yasa ba za ta iya kiranka ba. Na farko kenan. Na biyu, wa'insu mata sun saba cewa maza sun nemi maza da yawa, su ake fara kira. Maza suna kiransu. Ba kai ne na farko ba, kai ne na biyu, maza suna kiranta fiye da bakwai. Su suke ta kiranta, za ta zo ta ga missed call 30, 20 a wayanta. To me ne kuma zai sa ta kira ka? Maza suke kiranta, kai are you special than them? Me yasa kai ba za ta kira kai? Ta saba cewa maza ne suke kiranta. To don haka ita ba za ta kira namiji ba, sai dai namiji ya kira ta. Ta saba da wannan. Shi yasa in ba za ka kira ta ba, ba za ta kira ka ba. Na biyu kenan. Na uku shine ka saba mata. Mene ka saba mata? Shine kai ka saba mata cewa kai ne za ka kira. Ka ɗauki responsibility naka, ka ɗauka hakkinka ne shine ka kira mace. Kai ne za ka kira ta da safe, kai ne za ka kira ta da rana, kai ne za ka kira ta da yamma. Kai ne za ka ringa kiranta, kai ne za ka ringa mata saƙo. Despite cewa kana tafiya ka je ka yi sana'anka ka dawo, amma ka ɗauka a zuciyarka kai za ka kira mace, kai ne da wahala. Saboda me? Yanzu tunda ka ɗauka cewa ba za ta kira ka ba, da zarar mace ta ɗauka cewa kai za ka kira ta, kai za ka fara saƙo, to ita yanzu ka sa mata, ka koya mata, ka yi training ɗinta cewa in ba za ka kira ba, ba za ta kira ba. Yanzu ba za ta taɓa kiranka ba, sai dai kai ka kira ta. Ko da zai kai wata nawa, ka koya mata. Maimakon ka dakata lokacin ka gane cewa tana son ka, ka bari ko za ta kira ka, ka saba mata da wannan. Na huɗu shine tana da option. Mata suna da option. Mace, na gaya muku, ba ta nema da saurayi ɗaya, tana nema da saurayi biyu zuwa uku, sai dai akwai wanda ta fi so. To saboda option da take da shi da yawa, shi yasa take treating ɗinka like nobody. In ba za ka kira ta ba, ita ma ba za ta kira ba. Na huɗu, na biyar shine she's not, she's not, she's emotional unavailability. Wato tana nuna maka cewa har yanzu ba ta so ta yi appearing cewa tana da gaggawa. Mace, shi yasa duk wani mace da suna da calm. Mata ba su da wannan abun gaggawa, mata ba su da gaggawa. Duk yanda mace take tana da haƙuri cewa in ba zai kira ba, ba zan kira shi ba. Shi ne ya kamata ya so ni ai, ni ne mace. You understand? So maza ba su da wannan. Maza da zarar mace ta mishi barazanar rabuwa za ga ya tsorata. Ita ko mace shi yasa ta san lagon namiji. Ba kowane namiji, namiji kaɗan ne suke gane cewa ko da ta mishi barazana, oho dai shi bai damu ba, za ta kira shi. You understand? So na biyar kenan. Na shida shine tana play maka wishy washy. Wato wata rana tana da saurayi ne, shi yasa ga take maka haka. Idan ka ga mace cewa ita ba za ta kira ka ba, in ka tura saƙo kai za ka fara mata saƙo, ba ta kira ka ba, sai dai ka kira ta. Ba ta maka saƙo ba, sai ka dai ka mata, amma kana mata saƙo za ta maka reply. To ba kai ba, tana da wani saurayi. You understand? In mace tana da saurayi ba ta taɓa kiran ka ba. Ba ta taɓa nuna maka soyayya ba, saboda me? Ta ɗauki zuciyarta ta ba wani. In dai mace tana da wani, to ba za ta nuna damuwa gare ka ba. Ba za ta kira ka ba. Ba za ta yi maka saƙo ba saboda tana da wani. Shine dalilin kawai, ba wani abu ba. Duk wanda yake son littafi na dokokin soyayya, yanda za ka yi hira da mace ka bata dariya, yanda za ka san dokan soyayya, soyayya yana da doka. Kurakuran da ka yi kuskure a da kana so ka gyara, ka dawo da tsohuwar budurwanka wanda kuka samu matsala, ba wanda ta yaudare ka ba. Yanda za ka fahimci mace, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka samu kwarjini, sirrin, yanda za ka tare mace a hanya karɓi nambanta, yanda za ka ba da soyayyan tazara, soyayya aure, kar mace ta gaji da kai, ina da shi. In kana so ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafin. Allah sa mu dace.